الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, muna muku fatan alkhairi, muna kuma roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. To a karanta Fatiha da Salatul Fati. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A godiyarmu ta farko za mu yi ta ne ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi mai albarka a tare da mu. Sannan godiyarmu ta biyu godiya ce ta musamman ga jajirtattun 'yan kwamiti da suka tsaya tsayuwar tsayin daka ganin cewa wannan tsare-tsare da ake yi da wannan shirye-shirye na wannan taro mai ɗimbin tarihi mai albarka ya kawo mu har zuwa yanzu, kuma komai yana tafiya alhamdulillahi kamar yadda aka tsara. Sannan akwai godiya ta musamman ga uban ƙasa da muke tare da shi a yanzu, a dagacin garin Gadan, Alhaji Sani Sa'id Gadan. Sannan kuma akwai godiya ta musamman ga ciyaman ko in ce mayor na Ashabul Yamin Foundation na Jamhuriyar Nijar da muke tare da shi a daidai wannan lokaci, da ciyamominmu na jihohi kamar Saidi Hafizu Zurmi daga Zamfara, Saidi Rabi'u Alhafizi Bauchi, mana ciyaman ɗinmu na Jigawa, Niger, Abuja da dai sauran wakilai da suka zo daga sauran jihohi na Najeriya. Godiya ta musamman ga Hajiya Hasina da Dr. Khadija da dai duk sauran manya-manyan baƙi da suke tare da mu a daidai wannan lokaci. Kuma muna yin godiya da jinjina mara yankewa kuma mai ɗimbin yawa ga National Chairman ɗinmu, Ambassador Gwani Muktar Alhafizi, saboda gagarumar gudunmawa da kuma hoɓɓasa da tsayuwar tsayin daka da ya yi a kan sha'ani na wannan al'amari har zuwa ga wannan hali da ake ciki a yanzu, bai gaza ba, kuma insha Allahu ta'ala haka za a ci gaba da aiki dai ba dare ba rana ba ƙaƙƙautawa.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a cikin jama'a masu albarka, bisa aiki na alkhairi wanda shine babban turas da muka gada a cikin wannan ƙasa tamu, taimakawa bayin Allah, Taimakon almajirai da kuma taimako ga wanda ya kasa ɗaukan nauyin rayuwar kansa. Babu shakka wannan tunani da aka yi a wannan lokaci tunani ne mai matuƙar tasiri da amfani wanda zai amfani al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin wani hadisinsa tabbatacce kuma ingantacce, don akwai bambanci tsakanin ingancin hadisi da kuma tabbatuwar hadisi. To wannan hadisin da zan faɗa hadisi ne tabbatacce kuma ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa laisa minna man lam yahtamma bi amril muslimina. Annabi ya ce duk mutumin da bai damu da halin da al'umma ta take ciki ba, to kada ya kaddara cewa shi na wani. Wannan aiki da wannan ƙungiya muka ɗauka cewa za a yi don a taimaki bayin Allah, a taimaki 'yan uwa masu rauni, to wannan aiki ne kafaɗa da kafaɗa da aikin da ya dace da koyarwar manzon Allah. Aiki ne wanda Alƙur'ani ya umarce mu da tsayawa kai da fata a kansa, musamman da aka jingina abin da cewa marayu da kuma masu rauni a cikinmu. Gaskiya ne, kowa a inda yake akwai inda yake ba da gudunmawarsa, a unguwarku, a garinku, a yankin da kake akwai almajirai, akwai marasa shi, akwai ala wato talakawa waɗanda suke da buƙatar taimakon, kuma kowa yana yi daidai gwargwado a inda yake. Amma samun wata matattara guda ɗaya a ce an haɗu da sunan wata ƙungiya guda ɗaya da za ta yi duba akan halin wasu daga cikin al'umma da suke ciki a taimake su, wannan ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne ba, ko ba abu ne wanda za a ce sai wane da wane ba. Duk musulmi yana da kishi, to lallai akwai shi a cikin wannan tafiyar tamu ta Ashabul Yamini. Duk aikin da za ka yi, duk ɗawainiyar da za ka yi, da ibadar da za ka yi, akwai abin da za ka yi na infaki, na ciyar da bayin Allah ko taimakon wasu daga cikin raunana, Allah subhanahu wata'ala ya baka abin da baka taɓa zatansa ba. Wani bawan Allah ya je aikin hajji, to Allah ya yi masa kashafi, yana daga cikin waɗanda Allah yake musu kashafi. Sai ya ji an sauko daga Arfa ana filin Muzdalifa, sai ya ji mala'iku biyu suna hira. Ɗaya yana cewa kaga duk taron al'umman nan kuwa? Ya ce Allah fa bai karɓi aikin hajjinsu ba. Ɗaya ya ce to me yasa? Sai ce ai duk ka kalle su ka gani, Allah bai karɓi aikin hajjinsu ba. Wannan hajjin da aka yi na yau, na daren yau, Allah bai karɓi tsayuwa Arfan ba. Aka kwana a Muzdalifa, da gari ya waye ana Mina ana kwana, sai su mala'ikun nan suna magana. Sai ɗayan ya ce kai kaga wani abin mamaki, Allah kuma yanzu fa duk ya karɓi aikin hajjin nasu. Ya ce to me ya faru? Ya ce saboda wani mutum ne da bai zo aikin hajjin ba. Wani mutum ne bai zo aikin hajjin ba, ta dalilinsa Allah ya karɓi aikin hajjin wayanda suke filin Arfa. To ya aka yi bawan a ya aka yi? Sai ce shi a garinsu ya shirya zai fita aikin hajji, ya tara kuɗinsa ya kulle zai tafi, sai ya sallama da wani daga cikin maƙotansa, ya sallama da wani daga ciki. To akwai wata uwan marayu da 'ya'yanta, sai ta ji labari ta ce a yanzu bawan Allah aikin hajji zaka tafi, muna cikin yunwa, abin da za mu ci ya gagare mu, ba ka ba mu guzurin nan da zaka tafi da shi ba? Sai ce to ni aikin hajji na ta kwanci. Sai kwance guzurin ya ɗauka ya bata, ya fasa zuwa aikin hajjin. Wannan aikin da ya yi na kula da waɗannan marayun da wannan makociyar, bai je aikin hajjin ba, amma ta dalilinsa Allah ya karɓi aikin hajjin gaba ɗayansu.
Salatu wassalam ala ashrafil anbiya Muhammad ibn Abdullah sahib al-wajh al-anwar jabin al-azhar ridwanullahi ala ahli baitihi wa sahabatihi allazina khabuhu wa nassaruhu fi hadhihi al-usr wal yusr والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين.
'Yan uwa masu albarka, bisa ga ainihin shugaba na ƙasa gaba ɗaya da sauran wakilai na jihohi da sauran shugabanni masu albarka da sauran mahalarta taro, ina yi mana maraba mai matuƙan jin daɗi da albarka a cikin wannan taro da aka haɗu na Ashabul Yamin. To ni ba abin da zan ce, kusan in ce mai gabatar da magana yanzu ya gabatar da kalmomi masu matuƙar jin daɗi, wanda shi wannan kalmomi masu matuƙar jin daɗi shi ne abin da addinin Musulunci kenan ya taso da shi tun daga farko har zuwa yadda yake ma'abuta addinin suka ɗauke shi suka kai, kuma kullum suna riƙe da shi har ya zuwa inda za a kai. Kuma shine tahiya akan hannu ɗaya, shine wanda Allah maɗaukin sarki ya umarce mu a kansa, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuma shine na jahidu bi amwalikum wa anfusikum. To dukkan shi idan mun riƙe wannan, muka haɗu hannu ɗaya kuma muka tashi da dukiyarmu da kawo kamar matafi, to kowane daga daga cikin mu nan wajibi ne akan kanshi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun riga mun sani cewa yadda suka taso ba wani abu ke gare su ba, amma suka riƙe addinin nan gam, suka raya shi ya kai shi yasa Allah sai ya wadata su. Nan Qur'ani ke gaya mana wa yasuruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To haka suke, mutum zai ki ci ya taimaka ma dan uwan shi kuma Allah bai mance da shi ba. To saboda haka wannan Ashabul Yamin ɗin nan, na ji wani program lokacin da su shugaba na ƙasa gaba ɗaya suka yi, yana daga cikin abubuwan da suka ƙara tsimani na ji dole sai mun dawo, kuma na tashi ni kaina ne wata gabatarwa a Katsina, kuma aka yi maraba da wannan tahiya, kuma muka ce za mu zo mu ce to wallahi tunda mun samu a wannan abun a irin wannan gida, a babban gida na Kano wanda yake tana ɗaya daga cikin babban cibiya ta addinin Musulunci, mu tsaya tsayin daka mu riƙe wannan. Wallahi in kana da kwabo ka ɗauka ka yi, wallahi Allah ya yi alƙawali zai baka ya lullunka maka gwargwadon irin ƙarfin zuciyarka. To saboda haka wannan tafiya ta Ashabul Yamin ta kowane irin mutunci, ta kowane irin bawan Allah ce, ma daman yana karɓa wannan kalma ta la ilaha illallah. Saboda haka mu riƙe ta gam, mu riƙe ta duk inda muke, kuma mu ci gaba da yaɗa ta har Allah ya sa ba nan Najeriya ba kawai, ta mamaye ƙasashen Afirka, har muka shiga har Asian country mu shiga. Domin waɗannan shine ijtihadin da bayan Allah suka yi, kuma mai kwafi gare su. Saboda haka ina ƙara kira ga jajirtaccen shugaba wanda ya tsaya tsayin daka kan wannan, ya ci gaba kuma ba dare ba rana don yin wannan, to kowa ya ɗauka shugaba ne akan kansa. Wannan ita ce ɗabi'a wadda muka koya daga manzon Allah.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. صدق الله العظيم. Wannan suna da aka sawa wannan ƙungiya mai albarka shi kawai ya ja hankalina cewa ya kamata mutum ya yi da gaske ya shiga cikin Ashabul Yamin. Kuma sai ya zama alhamdulillahi wata nukuta ce mafiya muhimmanci wadda take da ita ake rayuwa, ko mutum ya so ko bai so ba, alkhairin taimaka ma ɗan uwa zai cin mashi, haka sharrin rashin taimakawa zai cin mashi. Bahaushe yana cewa hana wani hana kai. Duk sanda kake ganin ka riƙe wa kanka, to wallahi baka riƙe ba, hana wa kanka ne kai. Mutum bai gane haka nan sai in nema yake yi, saboda Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce ya ce akwai mala'iku guda biyu tun da safe Allah yake ajiye su. Ɗayansu abin da yake cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Addu'an da suke yi kenan ko yaushe.
Da safiya ta waye za su tsaya su dinga cewa, ya Allah, duk wanda yake bayarwa Allah ka mai masa. Allah, duk wanda yake kwangewa yana hanawa Allah ka wargaza masa ka hana masa. To da yawa mutum yana ganin kamar ya tara dukiya mai yawa a cikin akawun ɗinsa ko wani abu, ɗan uwansa suna neman gudunmuwa, sai Allah ya hana mashi jin daɗin wannan abu.
محمد سلام عليك من نبي فيك زائري، سلام عليك يا حبيبي محمد، سلام عليك طاهر بسرائري.
Ina sallama, sallama irin ta addinin Musulunci. Ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan wuri mai albarka ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Ashabul Majma'u Ashabul Yamin, bisa jagorancin ɗan uwa mai albarka Sayyid Malam Muhtar Alhafizi, cikin himmarsu da ƙoƙarinsu. Muna roƙon Allah da ya ƙara taimakonsu, ya ƙara ƙarfafarsu. Sannan kuma ina miƙo gaisuwa da dukkan 'yan uwa da suka halarci wannan wuri gabaki ɗaya, kowa da sunansa da ainihinsa. Wa musamman ina miƙo gaisuwa zuwa ga ita Dr. Hadiza, wacce aka fi sani da mace kuma tamkar maza wajen himma da ƙoƙari. Ba abin da za a ce mata sai dai mu ce Allah ya ƙara mata lafiya. Kuma 'yan uwa, kamar yadda kowa ya sani, wannan waje mun zo shi ne a bisa wakilcin shehi, saboda kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa shehi ya tafi umara yana can, amma ko jiya da daddare yana ta magana yau ne tare da lallai lallai mu kasance muna nan saboda taron sa ne. To yana miƙa gaisuwa zuwa ga kowa da kowa, kuma ya kasance yana tare da mu. Sannan abubuwan da zan faɗa ba su wuce biyu zuwa uku ba, ba zan ja magana ba saboda lokaci. Kamar yadda kowanne mu ya sani, harkar ƙungiya irin wannan, babban abin da yake ƙara taimakonta, yake ƙara ƙarfafarta, shi ne zamto an samu cikakken haɗin kai. Idan ya zamto an samu cikakken haɗin kai na membobi, sai kuma ya dinga tafiya daidai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. In ya kasance ba a samu rarrabuwa ba, in dai ba a samu rarrabuwa ba, to an samu babban nasara. Babban nasara ita ce a samu cikakken haɗin kai da soyayyar juna. To wannan yana ƙara ƙarfafa tafiya kowace iriya ce, ko tafiyar shaiɗanu ce, idan aka samu haɗin kai sai kaga sun yi nasara, balle tafiya ta bayan Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daman shi jagoran wannan ƙungiya Malam Muhtar mutum ne mai tawadu, mai sauraron kowa, kamar yadda shehi yake faɗa, yake cewa kowa Allah ya masa baiwa, ko mutum ɗan ƙanƙani ne ya zo zai ba da shawara, sauraron sa ake. Sunansa ya ce Umarul Futi, ya gabatar da suna bai fi sunan mutum biyu ba. Sai ce to kafin ya fara bari ya mayar wa da kowa sunansa. Sai ya mayar wa da kowa sunansa, wane ɗan wane, kai ka ce nasabar ka zuwa kan kaza, duka mutum 300 da wani abin nan. Sai da ya mayar wa da kowa sunansa da nasabarsa. Suka yi ta mamaki, sai ce to shi gashi su mai da sunansa. Sai kuma duk gabaki ɗaya sai Allah ya mance da su, kowa ya kasa mai da sunansa shi shi kaɗai. Fatan Allah ya ƙara taimako, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara na daraja. Da wannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na yi farin ciki sosai bisa kasantuwata a wannan bagire mai albarka, bisa wannan wakilci na malamina, bisa wannan hidima ta wannan ƙungiya da kuma wata gaba da ta kawo domin wata tattara Wasu alƙalma nata bisa wani ayyuka da take aiwatarwa ga al'umma a lungu da saƙo, wanda gaskiya da na ji irin aikin wannan ƙungiya, abin ya girgiza ni sosai, ya girgiza ni sosai. Za ka shiga ƙauyen ƙayyau, lungun-lungu, ka je ka tadda wannan ƙungiya, ka tadda aikin wannan ƙungiya. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba. Ta hanya mafi sauƙi, wannan ita ce tafarkin da ya dace a ce al'ummarmu sun bi domin isar da tausayinsu da tausasawarsu, agajinsu da taimakonsu ga bayin Allah mabukata. Idan ka kalli fuskokin da suke cikin wannan ɗakin, ka kalle su cikin annashawa da annuri na addini na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli kakanninmu da suke cikin wannan ɗakin, ka kalli nagarta da jajircewa ta shugabancin shugabannin wannan ƙungiyar.
Ɗan ƙaramin jawabin jan hankali da Malam Abba Dukurawa ya yi ɗazu ya ɗau hankali na ƙwarai, kuma zan so na faɗi wasu kalmomi guda biyu zuwa uku a dangane da wani hadisi da ya kawo na cewa duk wanda bai damu da halin da musulmai suke ciki ba baya tare da mu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana ta magana akan taimako da kuma taimakawa ma maƙwabta ko 'yan uwa ko kuma masu ƙaramin ƙarfi. To ni a mahangata, duk da cewa ni ba malama ba ce, amma dai kasancewar yawan jin abin da malamai suke faɗa da kuma kasancewa tare da su ya sa ina tunanin cewa ya kamata a ce kowane mutum mai hankali, za mu ce, ko kuma wanda ya yarda da tunanin shi kuma ya yarda shi musulmi ne, in yana so ya taimake mu kuma ya taimaki kanshi, to ya fara sauke primary assignment ɗin shi. Don Allah, iyayenmu maza, shugabanninmu kuma waɗanda kusan kulawarmu da dukkan rayuwarmu a hannunku take, Allah ya ƙara muku lafiya. Amma muna fata ya zama kowa ya kula da abin da yake shine nashi. Masalan, in ya zama mutum yana da 'ya'ya, to kamar tsayawa ko jajircewa akan kula da 'ya'yan shi, wanda shine abin da ya fi ba mu matsala ƙwarai, da kuma 'ya'yan 'yan uwa waɗanda maybe aka mutu aka bar su a matsayin marayu, gwargwadon abin da zai iya yi wa nashi 'ya'yan ko ma ƙasa da haka, Allah ƙalla dai ya zama ba a bar mace da nauye-nauye ba, wanda wannan shine mafi yawa abin da yake kawo matsaloli, yake kawo taɓarɓarewar tarbiyya. Domin da gaske ne, da gaske ne, mu mata mun san cewa ba za mu iya ba tare da ku ba, kuma babu wani abin da mace za ta iya gabatar da shi namiji bai shugabance ta ba. In ko aka bar ta a haka, to duk kuskuren da ya biyo baya, I blaming din kai, kar I blaming ɗinta, don ba za ta iya ba. Shine dalilin da ya sa Ubangiji Ta'ala ya sanya mu a ƙarƙashin himayar.
آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwana, manya-manyan shehunanmu da suke wannan guri, manya-manyan malamanmu, babbar sharifiya da ta taso yanzu, da ‘yan uwa da muke tare da su, Hajiya Hasina, da shugabannin wannan ƙungiya mai albarka maza da mata, da 'ya'yanmu ɗalibai, ƙannenmu, da ragowar magidanta malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba raddi ba ne, hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Akwai ɗana yanzu ya taso ya yi magana wanda kowa yake wajen nan zai tabbatar da abin da ake cewa a alwalad sirru abihi ta bayyana akan wannan yaro, wanda wani baiti ne ban manta ba a zamanin Umayya da ake so a nuna wa za a yi khilafa, ko ya ce izal minbar garbi khalla li abdihi wa inna amiral mu'minina. To yaron ne ya bayyana mana cewa shine amiral mu'minin a khilafar gidan mahaifinsa. Allah ya masa albarka. Sannan wannan Ƙungiya mai albarka ta Ashabul Yamin ba ƙaramin abin alfahari ba ne a duniyar musulmi, musamman mu nan kusan yawan fasanta ɗinmu na Tijjanawa. Yau a ce a irin ɓangaren malaman sufaye wannan gidauniya ta fita. Abu ne da ba a saba jin sa'adi ba, abu da aka saba cikin jin mu, mauludanmu, azkar ɗinmu, da abubuwa wanda suke na halƙoƙi na ba da karatu. Amma ka ji abu da ya fito cikin al'ummar musulmi katafan fi katafan da kowace irin NGO da ake yayinta a ƙasar nan da wajen ƙasar nan. Gaskiya wannan ƙungiya ta Ashabul Yamin ta zo da wani abu sabo wanda Tijjana da ba a taɓa jin wani abu irin wannan gagarumi ya fito na wayewa a zamanance ba sai a kansu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Wannan ƙungiya ta mu ta Ashabul Yamin an kirkire ta tun a shekara ta 2007, ma'ana shekara 16 baya. Kuma alhamdulillahi dalilin kafa ta mun duba wasu matsaloli ne da suke damun al'umma, amma kasancewa mu almajirai na Alƙur'ani 'yan tsangaya, to abin da ya fara kawo tunaninmu a kai shine abin da ya shafi ɓangarenmu na almajirai. Mun samu kanmu a wani hali wanda karatu na Alƙur'ani irin wanda aka sani iyaye da kakanni na asali ya shiga cikin wata damuwa ta rashin tallafi daga gwamnati daga kuma al'ummar gari. Ta yadda a baya, kamar yadda kowa ya san tarihi, idan aka ce wannan malami ne na Alƙur'ani in ya zo gari, to sarakunan garin ne suke karɓar shi, su ba shi gida, su ba shi gona, yana ciyar da almajiransa. A wani lokacin ba a san mecece bara ba. Daga baya Turawa suka zo da nasu ilimin na boko, sai suka ga cewa idan har wancan ilimi na Alƙur'ani ya ci gaba da tafiya, to nasu ba zai samu karɓuwa ba. Da sai suka yi dabaru ta yadda suka janye sarakuna daga taimakon irin waɗannan makarantu, suka bar cewa kowa ya ji da kansa. Wannan ne ta sa mutane kuma sai suka mai da hankali akan wancan ɓangare, sai aka watsar da ɓangare na karatun Alƙur'ani, wanda su kuma iyayenmu da malamanmu saboda kishinsu da Alƙur'ani suka ce za su ci gaba da kulawa da kansu. To wannan ce dalilin da ya kawo suka ce to za su yi karatu ko da kuwa za su yi bara ne. Daga ne aka fara samun rauni, har za ka ga almajirin Alƙur'ani yana fita ya shiga gidaje ya nemi abincin da zai ci. Amma asalin almajiri shi abinci sai ya zaɓa, kawo musu ake han makaranta, sarakuna suna kula da su. To sai muka ga cewa a wannan ɓangare mun samu matsala. Za ka ga malami mai almajirai alaramma ya tsufa yana buƙatar tallafi, amma babu wanda yake kallonsa. Wani kuma za ka ga ya rasu, ‘ya'yan shi a rasa wanda zai taimake su. Wani kuma za ga makarantar shi tana tafiya yadda ya kamata, amma da zarar ya rasu makarantar ita ma sai ta rasu. To wannan shine tunanin mu abin da ya fara zuwa na farko. Sai muka fara tunanin hanyoyin da za mu haɗa kanmu don mu taimaka wannan tsari namu na Alƙur'ani. To daga nan sai tunaninmu ya faɗaɗa, kasancewa masu yawace yawace gari gari, ƙasa ƙasa, sai muka ga akwai guraren da su suna buƙatar karatun ma ba makarantun. Sai muka cewa to abin da ya kamata shine dole mu buɗe tunaninmu, mu dinga buɗe makarantu a inda babu su. Wannan ta sa alhamdulillahi muka buɗe makarantu a nan Kano. Muna da makarantu guda uku, wanda a cikin makarantun nan akwai wadda muka mai da ita makaranta ce ta almajirai, amma duk wanda ya kawo ɗansa ba zai yi bara ba, zai haɗo shi da abincinsa, saboda iya taso wadda muka yi mun ga cewa ita kanta wannan bara tana cinye lokacin karatun. To wannan mun yi haka ne saboda zamani duk yanda ya juya, idan baka juya da shi ba sai a baka a baya. Kamar da Bahaushe yake cewa idan zamani ya zo da riga, idan baka sa ba sai ka tafi tsirara. A wannan makaranta sai muka ga cewa akwai iyayen yaran da in sun kawo 'ya'yansu, wani sai ga Allah ya mishi rasuwa baya, kaga in ya rasu to kuma ya za a ci gaba da taimakon wannan yaro. To sai muka kafa doka a makarantun mu gaba ɗaya, duka guda ukun, da na boarding ɗin da wanda ba boarding ɗin ba, duk marayan makaranta, ma'ana wanda yana cikin karatu mahaifinsa ya rasu, to makaranta za ta ci gaba da kulawa da karatunsa har zuwa ƙarshe. To sai muka ga cewa duk da haka kuma akwai sauran aiki. Muna da marayu waɗanda su kuma suna buƙatar karatu. Duk marayan da aka ce ya yi karatu, to muna ƙaddara shi wannan ya fita daga maraici, saboda ilimi yana zama uwa, yana zama uba. To sai muka cewa to ya kamata kuma marayun da suke a waje suke yawo, wasu ba su da zarafin shiga makaranta, to ya za mu taimake su, mu shigo da su, su Su ma su ringa yin wannan karatu. Saka sai muka fidda kwamitoci a cikin wannan ƙungiya tamu. Akwai darakta da yake kula da ɓangaren marayu, akwai darakta da yake kula da ɓangaren tsangaya, akwai darakta da take ɓangaren da mata, take kula da ɓangaren mata. Kamar yadda dakta ta faɗa, mata suna cikin wani yanayi da suke buƙatar taimakawa, musamman idan muka duba halin da muke ciki a yanzu, wanda bana mantawa akwai wata baiwa Allah da ta taɓa zuwa a aurenta ya mutu. To kamar da kowa ya sani, wani lokacin iyaye suna wani kuskure. Idan aka ce mace aurenta ya mutu, sai su yi watsi da ita.
Amma ga shi yaro yana makaranta, malamin bai san da yaron ba, saboda yaran suna da yawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wato kamar yadda na ce, idan na gaya maka abin da muka sani a cikin hukumar Hizba a game da auratayya, gaskiya za ka ce mutanen auren da ake, wato gaskiya ba a san ma me ake, ba a san haƙƙin aure ba. Misali zan bayar. Ina zaune sai wata mata ta zo daga ƙofar Nasarawa, ta ce da Allah ta zo tana ƙara mijinta. Me ya faru? Ta ce tana legal, tana makarantar legal, tana final year. Abin da ya faru shine, bari ta nuna mun da gani. Sai ta kwanto yarta a bayanta, yan na tata a bayanta, sai na ga yar kafa ta dan lankwashe haka. Ta ce, ka san me yasa, me ya samu wannan yarinya? Nace ban sani ba. Baban wannan yarinyar, ina da cikin ta, bakanike ne, yana zuwa yana aiki gyaran mota. In ya dawo sai ya ce kayansa wanke masa. Ina wanke masa kayansa. Da cikin nan ya girma, sai na ji ba zan iya wankewa ba. Zai fita, ya fita, ya ce wanke, ba wanke ba. Na dawo kashi gari, ce lalle sai na wanke. Na ce wallahi na kasa, ba na jin daɗi. Sai ce dole sai na wanke. Bayan ya fita, sai na je makota na samu wasu yara, na kirawo su, na ce su zo su wanke kayan. Suka wanke kayan. Da ya ce, ah, da kin ce ba za ki iya ba. Ta ce ai ba ni ne ba. Kawai sai sa kafa ya sheka mata baya, ta faɗi, sai sa kafa ya taka cikin. Shine dalilin wannan ɗan yarinyar ta samu wannan lankwasa ta kafa tata. Ta je asibiti, suka tambaye ta, ta ce wai a ban ɗaki ta zame.
An ba shi award ne na Kadimul Umma saboda taimakonsa ga al'umma gaba ɗaya. Akwai Sharif Ahmad Sharifi, aka ba jikan manzan Allah, shi ya fi cancanta da wannan. Uwar marayu ke a gidanta ma ta gina ɓangaren marayu wanda take ɗaukar nauyin cinsu da shansu har ta kai ga aurar da su. Kuma an ba shi Kadimin Nabi, wanda ɗansa kuma almajirinsa Walid zai karɓa. Shi kuma an ba shi Kadimin Rasul saboda ƙoƙarinsa da sarauniyar sharifan Najeriya kuma sarkin yaƙin magani ta jihar Kano ta ce gwani ya tafa maka saboda kujerarsa, to wakilinsa ne Sidi. Staff ne na jihar Jigawa. A yanzu haka suna tare da gwamna, sai da ya kira ya ce wannan yana wannan ƙungiya fatan alkhairi. Chief of staff ne aka ba shi wannan award na girmamawa daga jihar Jigawa. Kunya wakilinsa, shi ma wani mai ƙoƙari ne, aka ba shi wannan certificate na girmamawa.
Ka san tunda abun muka fi kowa sanin amfani irin wannan ƙungiya, saboda matsalolin da muke fuskanta a wuraren, a wurin aikinmu na buƙatar tallafi na mutane da suke cikin halin yau, musamman da suka faɗa an samu marayu, an samu 'yan gudun hijira, muna da dukkan ɓariyoyi da ake da su, muna ganin su. To idan muka samu wannan ƙungiya, sai muga ta zo da irin aikin da muke yi, mu kuma sai mu ji daɗi, sai muga ta taimaka mana a cikin yadda muke samun wahala wajen warware irin waɗannan matsaloli in sun same mu. To saboda haka wannan abu ne wanda nake kiran mutane a taimaka wannan ƙungiya.
Alhamdulillah, abin da ya samu kaddamar da ta a jihar Kano, ƙungiya ce wadda an daɗe da kafa ta kamar shekaru 15 ko 16, to kuma tana gudanar da ayyukanta a ko'ina, to amma mutane da yawa ba su san da zamanta ba. To shi sa muka ja hankalin mutane muka kaddamar da ita don a san da ita.
Kasancewa wannan ƙungiya ta haɗa marayu da wanda ba masu ƙaramin ƙarfi, kawo yanzu kamar mutane nawa aka tallafa a cikin wannan ƙungiya?
To.
To gaskiya ba za mu iya faɗar adadi ba, saboda abin da aka ce an yi shekaru 10 ana yi, kuma ba mu da wata ƙididdiga da muke tarawa, tunda wani lokacin wasu a wasu garuruwan ne. To gaskiya suna da yawa. Illa dai a yau mun ƙaddamar ne muka tallafawa marayu mutum 30, muka ba su scholarship ta karatu a makarantunsu, muka biya musu na shekara ɗaya ɗaya.
Za mu so mu ji manufofin wannan ƙungiya.
To manufofinmu shine yadda za mu samar da abubuwa na taimakawa mutane, musamman marasa ƙarfi, musamman kuma abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya shine rashin ilimi. Duk lokacin da aka ce mutum ko maraya ne ba shi da ilimi, maraicin nasa ya zama biyu. Amma ko da mutum maraya ne, in ya samu ilimi, to insha Allah za ka ga ya zama ba maraya ba, saboda ilimin zai zama gatansa. To shi sa muka fi ba da ƙarfi a ɓangaren ilimi, muke buɗe makarantu a inda babu, sannan muke ɗaukar nauyin waɗanda ba su da halin ɗaukar nauyin kansu.
Ba abin da za mu ce game da wannan taro da muka yi sai dai mu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda kullum dai godiyar muke ta yi, domin wannan abun mun fara shi ne ba mu zaci zai kai ga wannan matsayi ba. Kamar yadda muka faɗa, mun fara da ƙungiya, har gashi yau ta zama gidauniya, kuma Allah ya taimake mu, burinmu da ƙudurinmu har yanzu muna.
Rahmatullah.
Me za ka kasance ka ɗaya daga cikin wannan ƙungiya, me za ka yi cewa game da wannan taro da aka na farko wanda aka fara kaddama a wannan guri?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan taro ya faranta mana kuma ya mana daɗi, ya sa zuciyoyinmu sun samu duk abin dubuwan da muke so mu samu na gamsuwa. Alhamdulillahi, babban abin mun ga shehunanmu, malamanmu, 'yan uwanmu da ga jihohi daban-daban daban-daban da har da ma daga ƙetare, mutanen Nijar sun shigo. To alhamdulillahi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar mana da dukkanin abubuwan da muka sa a gaba.
Alhamdulillah, sunana Gwani Buba Galadima, kuma daga jihar Yobe. Ina daga cikin shugabannin wannan ƙungiya Majma'u Ashabul Yamin da ke jihar Yobe. To reshenta da yake can ni ne shugabanta. So alhamdulillah, yadda dai duk abin da ya gudana da abubuwa da malamai suka faɗa da iyayen marayu da masu hannu da shuni da suka zo wannan waje, da ƙara ƙarfafa musu gwiwa da malamai suka yi na cewa a tallafa, a tallafa, yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. In dai baka ji tausayin na ƙasa da kai ba, to kai ma Allah da yake sama da kai ba zai ji tausayin ka ba. Ko yaya kake da shi, akwai wanda ka fi. Ko yaya ka ganka a mukami na talauci ko na wadata, akwai wanda ka fa a ƙasa da kai. To yana da kyau ka taimaka. Akwai hikima da Ubangiji ya yi na cewa wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Saboda haka muna da marayu, muna da 'yan gudun hijira, muna da almajirai wanda duka suna neman taimako da tallafi a hannun masu hannu da shuni da gwamnatoci da ma mutanen gari.
Na gode da wannan tallafi da Ashabul Ashabul Yamin suka ba mu, sun ba mu jari.
Yamin.
Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kai mizani, mu kuma Allah ya sa mu amfana. Zan yi wainan shinkafa.
Kuma ni ne headmaster makarantar Alhafizi a Islamiyya Primary School. Abin da yake tafi da mu wurin wannan taro, alhamdulillah, mun zo mun karɓi tallafi na kuɗin tam na ainihin ɗalibanmu wanda suke da ɗan rauni wajen biyan kuɗin wannan tam na makaranta. Duba da ita wannan ƙungiya ta ga cewar iyayen yara wasu daga ciki akwai raunana, to shine muka ɗan tsuntsunto su muka kuma zo da su. Alhamdulillah, tallafin ya shigo hannu, an ba mu na tallafi na tam biyu, kimanin naira 20,000 20,000 kowane yaro aka bayar.
Na ji daɗi sosai da aka taimaka mana da wannan tallafi, saboda mun gode sosai sosai. Allah ya ƙara musu bunƙasa.
Sai dai mu ce an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.